Tambayar da ake yawaita yi, bari yi magana akan wannan abin da ake kiran shi POS nan ko? Wasu na ganin wannan sana'a ɗin kasuwanci bai'un, wasu na ganin canji ne, sarku ne shi, wasu na ganin bashi ne, shine addai, wasu na ganin kuma al'ijara, ba da gudu. Haka suke gani kashi uku nan duka. To duk waɗannan abubuwa guda hudun nan ba za ka iya tabbatar da su ga irin wannan hada-hada ta kuɗi ba ta POS, sai an suranta shi ya yake. Suna cewa alhukmu ala shay far'un an tasawwuri, hukunci akan abu reshi ne akan suranta, sai ka suranta tukuna sannan ka bashi hukunci. Kalli abu ya abun yake, kalli abun ya abun yake tukuna kafin ka suranta shi, ka bashi wannan abu. Wannan ciniki na POS ko yin amfani da wannan mashin ɗin, wannan na'urar, an fara ƙirƙiro ta ne a shekara ta 1879. Wani mutum da ake kiran shi James Ritchie yana da wani ƙaton shago harhaɗin kasuwanci. Masu mashi aiki suna cutan shi, sai kawo wannan abun da siffa kuma irin na calculator. Duk abin da aka siya a rubuta kuɗin a jikin shi, shi ma zai dinga tattarawa. In an siya abu ₦1,000, a sa 1,000, in an ƙara siya 1,000, sai ya haɗa 1,000 sau biyu, sai ya siya 2,000. Ƙarshen cinikin zai mishi total abin duka cikin sauƙi. Cewa kuɗin ne abin injin aiki da batir haka ne yake. To a shekara ta 1906 sai aka yi shi kuma ana jona mashi wutar lantarki don ya fi sauri maimakon batir. Sannan a shekara ta 1970 sai aka fara ainihin haɗa shi da ainihin kwamfuta shi. Sannan a shekara ta 1990 sai aka ƙirƙiro shi karan kanshi ɗin, aka mai siffa irin siffa kwamfuta shi ba za a shi da kwamfuta ba shi ba. Sannan a shekara ta 2000 sai aka yi irin wannan mashin ɗan ƙaramin da muke amfani da shi yanzu, suna kiran shi mobile POS, wannan ɗan ƙaramin hakan ne ya koma. To wannan mashin ɗin ko kuma aiki da shi bai haɓaka a ƙasar nan ba, ana aiki da shi amma haɓakar shi ya yawaito sai a cikin shekara ta 2012. Sannan a shekara ta 2013, yau shekara 7 kenan ko, sai babban banki na Najeriya, kuma ce asalin POS ɗin, asalin shi ba an yi shi da irin wannan hada-hadan ba ne, an yi shi ne a sanya shi a manyan shaguna. Ka zo da ATM ɗinka, card ɗinka kenan, ka siya kaya, ka ba su, su cire kuɗin kayan su ba kayanka, shi kenan ka maka amfanin shi kenan. Babban bankin Najeriya sai ga wannan na'urar za ta iya amfani wajen rage cunkoso a cikin bankuna da kuma samawa mutane aikin yi. Sai tsara dokoki wajen aiwatar da wannan aiki. Sai suka kawo abu uku. Abu na farko, banda bankuna, akwai wasu hukumomi da babban bankin Najeriya ya amince musu dinga hada-hada na kuɗi, sai ke kiransu FI, Financial Institution ake kiransu, da haɗa banki a cikinsu. To su wa'annan sai kira su da suna principal. Sannan sai su wa'annan da aka ba su dama su gudanar da aikin na POS ɗin nan, sai kira su agents, wakilai ke.
Sai kuma na ƙarshe, customer. An fahimci wannan ko? Wancan farko da aka ainihin FI ɗin nan, financial institution, ana kiransu ainihin mu'amalatul masrafiyya. Shi kuma agent ana kiran shi wakili. Shi kuma customer ana kiran shi azzabun. Shi ne customer shi kuma shi. Da haka wannan agent yana tsakiya tsakanin banki da customer. Sai banki sai ya amince musu ga irin aikin za ku dinga yi. Za a iya cire kuɗi a wajen ku, za a iya ajiye kuɗi a wajen ku, za a iya transfer a wajen ku, za a iya biyan kuɗin wuta da kuɗin ruwa a wajen ku, duk za a iya. Za ma iya neman statement na account mini a wajen ku ba da, duk za a iya. Aka iyakance musu wannan shine aikin da za su yi. Mashi bankin Najeriya ya kira su da sunan agent banking ko kuma mini banking, mini ɗan ƙaramin banki. Sai da an iyakance musu ɗan wani aiki na banki ne aka ɗan ba su dinga yi su ma. Haka suke yadda aka musu ke. To wannan, amma wanda zai wannan sana'a ɗin zai haɗa kai da banki ko waɗannan hukumomi da waɗanda su ba bankuna ba, amma an amince musu su yi hada-hadan kuɗi, kamar irin su Opay, kamar irin su Moniepoint, kamar irin su Express, kamar irin su Barclays, kamar irin su wani abin da suke sha'ani kamar shi ma kuɗi haka ne. Suna da hukumar ne duka suna wannan hada-hadar duka. Za su je banki su shirye-shiryen da za su yi da dokokin da aka ba su, sannan a ba su certificate. Banki ko wannan an amince su agent ne su yanzu. Sai ya zo da kuɗin shi ya kama shago, ya biya kuɗin wuta, ya siyi wannan POS machine ɗin da kuɗin shi zai siya a wajensu. Zai siya data na wannan zirga-zirgar aikin da zai don alaƙa da wayan shi da wannan mashin, sai ya siya data dole. Kuma jarin da zai amfani da shi, banki ba za su ba shi kuɗi ba, shi zai nemo miliyan 1, miliyan 2 ya ajiye, ya sa a cikin account ɗin shi, kuma ya ajiye tsaba a shagon shi. Na cikin account ɗin shi shine wanda yake buƙatar a yi transfer a tura wani, ta nan cikin abu zai tura. In wanda yake buƙatar kuma yi withdraw ne shi, tsaba kuɗi za a bashi ko a cire misali kenan, wannan kuɗin nashi. Amince da abin yake ko? To, wanda yake ya buɗe shagon shi na POS ta hanyar banki, ga yadda abin yake ta fuskan withdrawal, ciro kuɗi. Idan an zo wajenka za a cire kuɗi daga naira 100 zuwa 10,000. Banki daga cikin account na customer, kila kana da ajiya a cikin First Bank ko Zenith ko UBA ko Jaiz, to bankin da kai kake da POS ɗinsu za su cire naira 100. An fahimci wannan ko? A cikin ɗarin muƙaddara, banki za su ɗauki wani sashi, kai ma su baka wani sashi. Kila a ce banki za su iya cire kashi 65 nasu ne, 35 kuma naka ne, ba lallai haka ba ne. Wannan idan tsakanin kai da banki. To wannan abin da suka ce 35 da za su dinga ajiye maka, kai agent ɗinsu kenan, wakilinsu, za su dinga baka, za su ajiye ƙarshen wata sai su tara, sai su a cikin account ɗinka na bankinsu. An fahimci wannan ko? Sannan idan sama da 10,000 ne zuwa kuma nawa ne, za su cire naira 200 daga cikin account ɗin customer ɗin, ba kai agent ɗin ba. To shi kuma 200 ɗin, bankin za su iya cire ƙila kashi 125, masu cire naira 125, kai su baka naira 75, shi ma zai su tara maka duka. Haka suke. An fahimci wannan ko? Idan kuma an zo wajen depositing ne, ajiye kuɗi. Ajiye kuɗi kenan ko? Mutum zai kawo naira 10,000 Samun a cikin account ɗin. A daga cikin account ka za ka ciro ka sa mashi. Kila ta hanyar transfer ɗin kenan ko? Ma'ana za ka sa ATM ɗin shi ka cire 10,000 ka sa a cikin account ɗinka. Kada a shigo kuma wajen shi. Ya zo cire kuɗi ne? Ya zo sa kuɗi ne? Ya zo transfer ne? Kar a shigo kuma wajen shi. A tsarin doka na Central Bank kar a cire, kar a sa. An fahimci wannan ko? Wannan na farko ke. Na biyu, hukumomin da suke ba banki ba su kuma. Ƙila Opay ko Moniepoint, irin waɗannan duka ake da makamantansu. Su a nan ba account za ka buɗe su ba, za ka buɗe wani abu da kiran shi wallet. Su kuma suna da wani alaƙa da wani banki da zai alaƙa su dukkan bankuna na ƙasar nan, wanda yake za su iya ciro a cikin bankin kowane ƙasa ko bankin kowane banki da yake da account a cikin shi, za su iya turawa. Daga za ka ajiye kuɗi a cikin wallet ɗinsu, jarin ka kenan ake wanda ka buɗe shi a ciki, in ana buƙatar a yi transfer za a yi ta cikin waya kenan. Kuma kana da tsabar kuɗi da ka ajiye a ƙasa, wanda yake buƙatar tsabar kuɗin a tura a sa maka account ɗinka, ka ɗiba kuɗin ka bashi, yadda ake a banki. An fahimci wannan ko? To su wa'annan su ba sa cire kuɗi a cikin kuɗin customer, suna cire wannan a cikin kuɗin agent ɗin. Zaka duk lokacin da aka zo aka yi withdraw, cire kuɗi, to a cikin kuɗin agent ɗin, shi wancan mutumin da ya zo aka sa ATM ɗin shi aka cire naira 10,000, zai ga an mashi alert wayan shi, 10,000 aka cire. Amma shi agent ɗin zai ga a cikin account ɗin shi an cire mai ƙila naira 10,000 da wani abin da banki wannan abin suka ɗora mashi ciki za a cire a wannan babin shi ake cirewa shi. Su kuma su ba su tara maka wani abu, kana amfani da service ɗinsu da abubuwansu misali kenan aka yi da komai nasu na sun cire ladansu, ka caji customer aka ya biya ka. An fahimci wannan? Sai ka caji customer ɗin ya biya ka. Su ma suna nasu adadi ne. Idan mutum ya zo ya cire kuɗi ƙila ku daga naira 100 zuwa ainihin daga 1,000 kai zuwa 10,000, kowace 1,000 akwai kuɗin da suka sani za a ciccire. Kowace 1,000. Kuma ƙaddara kowace 1,000 ƙila ko naira 10 10 10 10 ko? A gano kenan naira 100 kenan, a 10,000 kenan. To sama da 10,000 shi ma caji shi ma daban ne, shi ma za a cire maka shi. Haka nan wajen ajiye kuɗi, shi ma akwai abin da ake cirewa a cikin kuɗin shi agent ɗin, ba kuɗin customer ba shi. Kun ji bambancin guda biyun ko? Yanda abin yake kenan. Fuskan wakilci a cikin shi, shi agent ɗin yana wa banki aiki. Aikin da yake wa banki ya rage mishi cunkoson customer a wajen shi. Kuma banki ta amince mishi ya yi amfani da wannan POS ɗin nata wajen cirowa mutane kuɗinsu, ko kuma ya ajiye musu kuɗinsu, ko a tura daga wannan account zuwa wancan account ɗin, ko kuma a biya kuɗin makaranta ko kuɗin ruwa ko kuɗin NEPA, wuta kenan. Banki ta amince mishi, wakilinta ne shi. Maimakon a ce mutum 100 suna banki, to shi yanzu ya wakilce su, su aike shi ta hanyar POS ɗin ya je ya ciro musu ko ya ajiye musu ko ya musu kuɗin wuta duka. To wannan rage wanda aka yi, to shine banki take biyan shi wani sashen kuɗi. Hidimar da yawa banki ke. Kai kuma customer da ka zo, hidimar da ya maka aike shi. Da nan da ya zo wajen ka ɗin, bayan ya haɗa ATM ɗinka a cikin mashin ɗin shi, kuma zai amfani da wayar shi, kuma akwai data a ciki. Kuma kuɗin da zai ɗauka ya baka nashi ne. Kuɗin ma zai ɗauka nashi ne, ba na banki ba ne, ba banki suka bashi ba. Na kuɗin shi ne. In ya kalla hidimar da yawa banki daban, hidimar kuma da yawa kai ma naka mene? Daban.
Wannan na bankin shine ke da ishkali, sai dai Central Bank sun ce kada wannan agent ɗin ya anshi kuɗi a wajen customer. Wancan kuɗin da banki ke ajiye shi ya ishe shi. An fahimci wannan ko? Wannan akwai ishkali a cikin nan, kuma ba daidai ba ne. In banki tana buƙatar kan shi wajen customer, ta ɗebo jari ta bashi da kuɗi, ba kuɗin shi ba ne, kuɗin bankin. An fahimci wannan? Ta biya mai kuɗin shago, ta biya mai kuɗin wuta da kuɗin data, kuma ta cewa ma'aikatan da cikin banki. Ai bankin dukkan shi ita gina da kuɗinta, ko wutan ita take biya. Kuɗin da ake kawa ba na ma'aikacinta ba ne, nata ne, shi ake zirga-zirga da shi ko? To shi wani ba haka ba ne shi. Ya kuma za a ce ya yi ma banki ya rage mata wannan aikin, shi kuma wannan ya aike shi ta hanyar wannan na'ura ya ja an so mishi kuɗin shi, ko ya aji mishi kuɗin shi, ko ya mishi kuɗin makaranta, ko kuɗin wuta, ko kuɗin ruwa, a cika su a wajen shi. Wasu daga ciki suna ganin cewa bai kamata a sadai wai an sharɗi ne shi, illa sharɗan harrama halalan aw ahalla haraman. Nan akwai ƙwara a wajen shi, ba jarinsu ba ne duka. Haka zai amsa kuɗi a wajen banki, kuma zai amsa a wajen kwastoma, duka zai amsa. An fahimci wannan ko? Duka zai iya amsa duka. Amma wancan nau'in hukumomin waɗanda suke ba banki ba, kaga ba shi kare a cikin shi. A cikin kuɗin shi ne hukuma suka cire wani abu, shi kuma caji kwastoma yadda yake so ko yadda ya tsara kan shi. A cikin kowace dubu mai zai ansa. An fahimci wannan? Ka kalli sura abu. Wannan abin ciniki ne shi. Wasu sun ce bai ciniki ne wannan, ta ina ciniki shigo cikin wannan? Ba kaya aka sa aka siya ba, ko kaya ne? Wannan abin canji ne? A canji ba ne shi. Yadda banki suke aiki shi ma haka yake aiki, kuma haka aka tsara shi. Idan ka je banki, kuɗin da ka kawo ka ajiye, in ka zo ansa ba shi za a baka, ko shi za a baka, sai dai kwatankwacin shi. Shi ma wanda da ka zo ya sa ATM ɗinka a cikin mashin, sai ji alert a cikin wayar shi, 10,000 ya shiga cikin account ɗin shi, sai ƙirgo 10,000 sai baka. Kamar yadda banki ma suke, shi ma suna check ɗinka ne banki. In sun anshi check ɗinka ɗin banki ɗin, za su ba su shiga cikin account ɗinka a cikin kwamfuta ɗinsu. Sai su zara naira 10,000, kana da kuɗi naira 100,000, sai su cire 10,000, kuɗin ka kuma 90,000 kenan yanzu, sai ka ji alert, sai su ƙirgo sai su ɗauka sai su baka. Ba haka ba ne misali kenan akai? Sannan kuma idan ka kawo kuɗin za su ƙirga, za ka ajiye kenan, za su ƙirga, shi ma zai ƙirga ne sai ya ajiye. Ka kawo kuɗi kenan a tura maka. Sai shi a cikin account ɗin shi sai ya tura maka 10,000 sai ka ji alert. Kuma da su ma banki za su ƙirga ɗin, sai su ma su duba sai su tura maka suka ji alert misali kenan. Ba haka suke ba duka akai? Ina babin da yake na a ce wannan canji ne shi, canji ne? Ba canji ba ne misali kenan. Sannan kuma bashi ne wannan? Yadda suke hange, wai kaman kai kuɗin wajen kaman ka ba banki bashi ne. Ka biya banki, ka banki bashi, ka biya customer ɗinsu. To in ma haka ɗin ne, banki ne ta ƙara ma kuɗi kenan wajen biyan ka. Ga 10,000 sannan kuma ga ta ƙara ma kuɗi, shi ne riba misali kenan. Kuma shi ma ba bashi ba ne shi, kuɗi ba duka ake. Ba bashi ba ne. Wanda yake banki in za a buɗe, ba gwamnati ke ba su an jari ba, su suke nemo jari da kansu. Kai ma ka nemo jari da kanka naira 100,000, miliyan 1 kake amfani da shi yanzu. Shi wannan ba bashi ba ne misali kenan ake. Wannan ijara ne. Kuma kasuwanci ne mai kyau wannan. Dan babu riba a cikin shi. Sai dai in shi mai POS ya kawo riba a ciki, ya ci haramun. Amma abu ne mai kyau duka ake. Kuma wakilci ne. Wannan wakala ce zul wajhaini. Wakilci ne fuska guda biyu. Kana wakilcin banki, kana wakilcin customer. Kana wakilcin wancan jiha ta ainihin mu'amala masrafiyya. Kuma kana wakilcin alzabun, shine customer ɗin kenan. Kai kana tsakiya ne shi. Kawa banki wani aiki daban, kuma kawa ainihin customer aiki daban. Aikin ba ɗaya ba ne duka. Wannan ya biya ka, wannan shi ma ya biya ka. An fahimci wannan? Sai abu na gaba. Abin da ake samu na tasgaro wajen ATM ɗin. Wani lokaci customer ɗin zabun zai kawo maka ATM ɗin shi, Yana buƙatar ka bashi ₦10,000, zai withdraw kenan, sai a sa. Zai ji alert an cire mai 10,000, amma kuma kai 10,000 ɗin ba ta sauka cikin account ɗinka ba. Suna kira abin declare. To a nan babban bankin Najeriya ya ce kar ka ba customer kuɗi, don za a mashi reversal, za a dawo mashi da kuɗin shi. An fahimci wannan ko? Amma da aka cire 10,000 ya ji alert, har da 100 da ake cirewa, shi ne charges ɗin kenan ko? To in ya tashi dawowa a mai reversal ɗin, ɗarin ba ta shigowa, ba a zama shi ɗarin. Banki ta riƙe ɗarin kenan. Za ta ba shi mai POS ɗin kuɗin da ta za ta ba shi, sauran kuma za ta ajiye kan wani ɗarin. Mai hukuncin shi? Bai halatta ba, ba mashi aiki ba. To shi mai POS abin da zai yi kenan, idan har an samu irin wannan wajen shi, to ya rubuta a takarda. Ƙarshen wata idan suka turo mishi kuɗin shi, ya cire wani abu ya takhallusi daga gare shi. In kuma ya san mutum ya dawo mishi da kayan shi, an mai magana ko, ya dawo mishi, ya san mutum sai ya dawo mishi da wannan sashen nashi, ya bar shi kuma da banki ya haɗu a gaban Allah, shi kenan. Shi da ya dawo da nashi misali kenan, abin da zai yi kenan. Shi ma ana samu a banki, kuma wa'ancan su ma masu kamfanonin su ma ana samun wannan abu wajen dawo da kuɗin, ana samun wannan abu. Na biyu kuma wanda yake shafa shi mai POS ɗin shi kan shi, wani lokaci za a sa wannan abun a cikin shi, idan an tura shi wancan mutumin zai ji an cire mai ₦10,000 shi har ma da ɗin, amma shi mai POS bai ji alert a cikin wayan shi ba. An fahimci wannan? Aka ɗan jigum haka nan minti 10 sai ya sauka, ya ji shi ma alert. An fahimci wannan? Sai ka ɗiba kuɗi suka bashi, sai ya tafi. Sai mai mata aka yi reverse kuɗin, sai kuma sai aka wancan 10,000. 10,000 shi ya kuma sai account ɗin shi kuma ya shiga 10,000 a wajen wannan. Da shi ma ana samun wannan abu. Kaga shi ma ya asara. Wancan mutum ya ci haram. Dole da mai da wannan abu. An fahimci wannan ko? Abu na gaba kuma, shi ma mai POS ya kiyaye wannan abu. Wani zai zo ya ce da Allah ban ₦10,000 ko 20,000, in an jima zan kawo maka ATM ina ka cire har da charges ɗinka. An fahimci wannan ko? To wannan ka bashi ₦10,000 ko 20,000, bashi ka bashi. In ya dawo maka da shi ATM ɗin, 10,000 za ka cire. In ka cire ka ci haram, don bashi ne wannan. An samu tazara, bashi ya zama kuma bashi ne. Za ka kakka cire charges ɗin. Ka cire 10,000 daidai misali kenan. Bashi ya baka a wannan ɓangaren daban. An fahimci wannan? Naka nan mai aikin POS shi agent ne shi, wakili ne shi. Ba ijara yake shi. Wakilul ijara ne shi. Naka wakilci shi yake. Ba kasuwanci ba ne, ba canji ba ne shi, ba kuma bashi ba ne shi. Naka ijara ne shi. Naka kasuwanci ne mai kyau. Idan mutum ya kiyaye abin da ke haramun, kasuwanci ne mai kyau kuma mai tsafta ɗin, zai iya kiyaye shi da kanshi. An fahimci wannan ko?